To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum. Ko da yake da maza a ciki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To, kun san khairul kalam ma qalla wa dalla, kuma kowane mutum yana son gwani ko ba nashi ba ne. An yi maganar lokuta lokuta, aka ce a barta dai ta ƙarasa, saboda cewa abubuwan da ake faɗa masu amfani ne, kuma zai amfani, zai amfanar. Allah ya sa mu dace. Akwai abubuwa da yawa da ta yi magana wanda ni ba wa'azi zan yi ba, kamar dai dole faɗa cewa Malama Zuwaira ta zo daga Bauchi, ni na zo daga cikin Jos, kuma ni ce shugabar mata masu da'awa na Jama'atu Nasrul Islam gaba ɗaya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma abin da ya riga ya burge ni, ni ba maganar ta kaɗai ba, nutsuwan da kuka bata, dan da ba ku nutsu ba, ba za ta iya ba. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Kuma lokacin da na hauro, ina haurowa sai na ga Malama Zuwaira gefenta da namiji, nake inna lillahi wa inna, a haka za mu zazzauna a tebur. To shi ke na fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Sai na ce haka za a zazzauna, shi ne na tafi can aka ce ai mijinta ne malam. Allah ya saka da alkhairi. Dama wannan sharaɗi ne, lokacin da aka gayyaci Malam Imam Gana Jama'atu Nasrul Islam cikin tafsir, da matansa ya tafi, da matansa ya tafi. Da ya tashi zai tafi, duk suka miƙe, ga su nan zarata suka, aka ce duk matan shi ne sun rufa masa. Saboda haka sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ta harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani cewa duk wacce ta yi imani da Allah da ranar lahira, kar ta yi tafiya ta wuni ɗaya ba tare da mai gidanta ba. Amma mu yanzu ko ina muka samu, in dai za a barki sai ki tafi. Ta aikin haji shi ne ya jawo ake namijin biza, don Saudiya ba za ta yadda ba. Saboda haka ta yaya za mu yi mu jawo hankulansu, duk da cewa ci bai zo daidai ba, ƙoshi ba zai zo daidai ba? Wani akan ya raka ki tafiya ki kwana ya juyo ko ya wuni, to fa kasuwancinsa za su samu damuwa ko aikinsa zai samu matsala. To duk da haka sai a nemi wani a wakilta. Mun gayyato malama wannan matar Abdul Wahab daga Kano, lokacin mun taɓa gayyato ta, ɗanta ne ya mata wakilci ya rako ta. Idan ba miji sai a samu ɗa mai hankali sai ya rakiya. In ba haka ba kuwa tafiya ta zama a taƙaice, a yi ta lokaci a dawo. Ba za ki ce za ki garinku ba, garinku ma akwai shaiɗan. Saboda haka idan muka bi musulunci sai mu zauna lafiya. Abubuwa da yawa na ɗauka, kun ga takardata da ɗan fensil ɗina, in ta faɗa sai in duk sai rubuta, amma babu lokaci. Sai na ce zan yi amfani da khairul kalam ma qalla wa dalla. Allah ya tabbatar da alkhairu. Mata sun bazama sun fito karatu, sun bazama sun fito karatu, amma fa akwai alamatu su'al a maganar karatu da mata suke. Mun yi nasara da yardar Ubangiji, mun fito da wurwuri farkon karatu, kuma muna tsammani cewa Allah ya ba mu abin da muke so. Dama haka ɗin ne. Kuma ku ce zannu bil mu'minina khaira. Gashi nan an fito, ko da ba mazan, daidai gwargwado matan za su karantar da mata, matan su yi wa mata wa'azi. Gashi nan kuna ta zullu. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma har yanzu bai kai lokacin da za a kwaɓe mazan gaba ɗaya ba, saboda duk da haka wa fawqa kulli zai ilimin alim. Saboda haka dole ne mu sake ɗauko karatu daga wajen su. Komai inda mata suka sha suka ƙoshi, ba za mu gaji ba sai mun sake komawa wajen su, don domin akwai abin da sai mun ɗauko a wajen su za mu zo mu faɗa. Akwai abin da kuma har yau har gobe namiji duk ƙarfin halinsa bai sai tsaya gaban mata ya gaya musu ba. Duk ƙarfin halinsa ba zai iya gaya muku wata magana ba. Waye za ta gaya muku? Mace ce za ta gaya muku, sai ita kuma macen ta je wajen namijin ta ɗauko ita kaɗai. Ya riga ya zama faradu kifaya. Idan kika ɗauki labarin Ummu Atiya Al-Ansari, Alal misali, ita ce ta zauna ta koyi yadda ake yin kitan na mata, yadda ake yin kaciyar mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam da tana yin kaciyar nan, aika mata yayi ya ce kawai la tanhiti, kar ki zurfafa domin zai cutar da matan. Domin kowace mace in ta riga ta san kanta, kamar yadda Malama Zuwairiya take bayani cewa mata ba sa wuce kashi uku. Mata ba sa wuce kashi uku, duk inda kika kai matan kashi uku ne. A nan rabuwar mu kashi uku ne. Ya zama da cewa akwai wacce take harija ce, wacce take da babban buƙatar namiji, akwai wacce take dakila ce, ita ce wacce ba ta son namiji, akwai wacce take mustawiya ce, ita ce madaidaiciya. Akwai ƙabilu da suke yawan yin kitan na mata. Assalamu alaikum, ni na zo in ɗan yi minti 10 ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Allah da Annabi.